Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikici ya barke tsakanin ɓangarorin jam'iyyar PDP a hedikwatar jam'iyyar bayan hasaniya ya barke a taron da aka gudanar a Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. A safiyar ranar Talata 18 ga watan Nuwamba na 2025 ne aka bai wa hamata iska a hedikwatar jam'iyyar PDP da ke Wadata Plaza a Abuja. Rikicin ya faru ne bayan ɓangarorin jam'iyyar biyu da ke hamayya da juna suka iso wajen domin gudanar da taro daban-daban. Jaridan Aminiya ta wallafa cewa rikicin ya ta'azzara tun bayan dakatar da wasu 'yan jam'iyyar na ɓangaren Wike a babban taron jam'iyyar da aka yi shi a ƙarshen mako. Daily Post ta wallafa cewa hukuncin dakatar da Wike da magoya bayansa ya fusata su, kuma sun dage akan cewa su ne halastattun 'yan jam'iyyar. A martanin dakatarwar, ɓangaren Wike ya kira taron gaggawa a hedikwatar jam'iyyar domin tattauna mataki na gaba. Shi ma ɓangaren shugaban jam'iyyar da Kabiru Tanimu Turaki ke tare da su ya shirya nasa zaman a rana guda. Yayin da ɓangaren biyu suka iso hedikwatar a safiyar ranar Talata, jami'an tsaro da aka jibge a ƙofar shiga sun hana ministan Abuja Nyesom Wike shiga harabar. Su ma gwamna Bala Muhammad, wadda shine shugaban gwamnonin PDP, an dakatar da shi shiga don kaucewa karin hayaniya. Tun da safiyar ranar Talata ne aka ga jami'an tsaro suna sintiri a bakin ƙofar shiga ginin PDP yayin da 'yan ɓangarorin biyu ke tururuwa neman shiga domin gudanar da zaman da suka shirya. An gano yadda ɓangarorin daban-daban ke ta kai kamo a ƙofar shiga, kuma wasu ma tare da 'yan daba, lamarin da ya hassada tumurmusu da hayaniya. Hotuna da suka bayyana daga wurin sun nuna yadda a kulle wasu sassa na haraban yayin da motocin tsaro ke sintiri domin daƙile tashin hankali. Daga bisani jama'a suka barke da dambe inda aka ringa naushin juna, kuma jami'an tsaro na nasu aiki. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.